Aure kan aure, kashi na 1 da 4, wato 14. Ka dubi yadda amarya ta hakimce, sai ka ce wata sarauniya. Zainab ta miƙe daga inda take tare da faɗin, "To yaya son ranka?" Ya ce, "Sweetie, kin ga yadda ɗakin nan yake ƙamshin amarci kuwa? Gaskiya ne ma dole zan zamo ango kwanan nan." Zainab ta bi shi da wani irin kallo mai kama da harara. Murmushi ya ce, "Au, ashe kishiya fa babu daɗi, amma wata ta yi ruwa ta yi tsaki akan ayi wata kishiya." Ibrahim ya ce, "Malamai, ku fa nake jira, please. Zan rufe ƙofa na, ku gama chapter ku a mota." Gaba ɗayansu suka sa dariya. Zainab ta ce, "Lallai ko yayi kyau, tunda mun gama gyara maka wasan, ai dole ka kore mu." Mustapha ya ce, "Malam, idan ka yi haƙuri yanzu za mu tafi mu bar maka amaryarka." Zainab ta ce, "Amma dai yana da kyau mu ɗan tsaya mu sayi baki ko?" Ibrahim ya ce, "Wa, ai wallahi babu wani sayan baki, tashi zaki yi ku kama gaban ku ku tafi." Mustapha ya kalle shi da dariya ya ce, "Ustaz, ka haɗu da yawa." Ya dubi Zainab ya ce, "Tashi mu je, kin ji wannan angon dab yake da fara duka, dab yake da shigar amaryarsa ya bar mu a nan." Zainab ta miƙe ta saɓi jakarta da gilanta ta ce, "Bari mu gudu tun kafin a kai ga barna." Abin bai kai nan ba. Afnan da ido take bin su, murmushi kawai ta yi wadda bai kai can ba. Zainab ta rankofo ta yi mata raɗa, suka sa dariya. Mustapha suka miƙe, Ibrahim ya tashi domin musu rakiya. Ta gagara ko motsi daga inda take, tunani kawai take, shin a wani hali yanzu Adnan yake ciki? Matarsa ta mantar da shi komai ko? Take ta ji wani kishi ya yunƙuro mata. A hankali ya dawo ya same ta a takure waje ɗaya, ya zauna a gefenta. "Ya dai madam, lafiya?" Bata ce komai ba, don haka ya ce, "Mu je, ki taimaka min na canza kayan nan mu yi sallah." Babu musu ta bi shi. Falo suka je wadda ke ɗauke da makeken gado, ɗaki kai ko inda suka je da komai da komai ya haɗu. Afnan ta zauna gefen gado tana kallon sa, ya zame kayan jikinsa, daga shi sai gajeren wando. Kirjinta ne wani mugun bugu, ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Bai kula ta ba, ya lura da tsoron da ta ji, ya shige falo kamar jira take ya shiga. Ta fice da sauri, falon ta ta nufa. Fankacecin falo ne mai ɗauke da bedroom, an ƙawata shi sosai da kayan alfarma. Ta dinga bin ɗakin da kallo, a ranta ta ce, "Lallai Abba ya kashe kuɗi akan kayan ɗakin nan nata." Ko kayan jikinta ma bata cire ba, ta haye gadonta ta ja filo. Ba wai tana jin bacci ba ne, kawai dai ta rasa abin yi ne. Bata fi minti 30 da kwanciya ba ya shigo har gaban gadonta ya ƙariso, daga shi sai jallabiya. Rintsa ido ta yi alamun tana bacci. Ya daure ya hau kan gadon, ya sa hannu ya jawo ta jikinsa. Ƙara rintsa ido ta yi, wai ita a dole kunyarsa take ji. Lallai kenan. Laluban kunnenta da ya ciza ne, da sauri ta miƙe ta riƙe kunnenta, yana mata wani sirrin murmushi, sannan ya raɗa mata a kunne, "Tashi mu yi sallah ba ko baby na?" Babu musu ta yunkura da alamar hakan ɗin. Ya jawo ta jikinsa, idanuwanta suka yi nare-nare, ta ce, "Sallah fa kace za mu yi." Ya limshe ido sannan ya buɗe ya ce, "Ban so ki bar jikina ba ne kawai Afnan, na so mu kwana a haka." Ta ce, "To mu bar zancen haka tukunna ko?" Ya sake ta ce, "Oho Afnan, no, mu je, mu je, mu je, mu gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana." Bata jima a toilet ba ta ɗauro alwala ta fito, ta ya shimfiɗa darduma. Bayan sun yi sallah ne ya yi addu'o'i ba kaɗan ba, ya miƙe ya nufi falo. Bai jima ba ya dawo da katon flask da plate. Nan fa kuwa kaza ne banƙararriya mai kyau. Ya koma ya ɗauko kayan sanyi ya ajiye. Afnan kuwa inda ya ƙare mata kallo, ya cire mata hannu, ya cire mata tagumin da ta yin nan ne tana kallon sa, ya ce, "Haba Afnan, wannan ranar fa ba ta bakin ciki ba ne, ta farin ciki ne. Dubi yadda duk kika bi kika damu kanki. Haba Afnan, ko dai so kike ki bata mana daren angwancin nan ne?" Ta ja wani murmushi na ƙarfin hali, ta girgiza kai ta ce masa, "A'a." "To shikenan, ba ni abinci na ci." Da sauri ta ɗaga kai tana kallon sa, suka haɗa ido. Dukar da kai ƙasa ta yi saboda kunyarsa da take ji yana sauko mata. "Kina jin kunyata ko Afnan? To bari in kashe wannan wutar ɗin hasken ɗakin." Ya yunkura da niyyar ya miƙe, ya je ana bugun ƙofar su da sauri da sauri kamar ana shirin ɓalla ƙofar. Afnan ta miƙe don hantar cikinta da ya kaɗa. Zare ido ta ya bi ta da kallo ya ce, "Kamar bugun ƙofa nake ji, waye a cikin daren nan kuma? Bari na duba." Riko shi ta yi ta dubi agogo, 11 da mintuna. "Ina zuwa, bari na je na duba." Yana shirin fita ta riko hannunsa tamkar mai shirin kuka ta ce, "Ni dai kar ka je, tsoro nake ji." Murmushi ya game da shafan fiskanta ya ce, "Tsoron me kuma Afnan? Babu abin da zai faru, ki zaman ki ki jira ni." Rike shi ta yi, jikinta na rawa, ta ce, "Ba zai yiwu ba, sai dai mu je tare, tsoro nake ji." Bugun ƙofar ya shahara kamar za a balla ƙofar ɗin gate ɗin.
Cikin daga murya Ibrahim ke cewar, "Waye ne a nan kam?" Shiru, ba a yi magana ba. Ya sake cewa, "Waye ne a nan?" Ba a tanka ba. Ya ci gaba, sai ci gaba da dukan kofan da ake yi, wadda idan za a kwana ana duka ba zai ko gizau ba. Ya fusata ya nufi gate ɗin ya buɗe, yayin da Afnan kuwa ta riko shi ne tana cewar, "Don Allah ka kira 'yan sanda, kar ka buɗe." Ya ja murmushi ya ce, "Kar ki damu, ba abin da zai faru mai ɗaya." Shi ya shafi fuskanta, sannan ya sa hannu ya buɗe ƙofar. Kamar Afnan za ta yi fitsari saboda tsoro, sai dai yana buɗewa wata mace ce ta shigo, babu ko hijabi ballantana gele. Hakan ya sa Afnan ƙirjinta ya wani bugu da ƙarfi. Ibrahim ya kalle ta ido cikin ido ya ce, "Maryam, me ya fito da ke a daren nan?" "Ban sani ba," amsar da ta bashi kenan, haɗe da watsa masa yawo daga bakinta. To fa, akwai jama'a, akwai rikici, akwai tashin hankali, akwai mutane duka. Farko kenan daga cikin littafin Aure kan Aure, kashi na 14. Mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance.
Ta alhamdulillah, barkanmu da dawowa a cikin littafinmu mai take Aure kan Aure. Rike ƙugu ta yi tare da cewar, "Ɗan iska munafuki, wato amana ta ka zo ci kenan. Ni ina can ina haukata a banza, kai kuwa kana nan a nan ko a jikinka. To duk wallahi ɗan da ya hana uwarsa bacci ko rintsawa ba zai yi ba." Ta juya cikin gida a guje, Ibrahim ya bi ta yana kiranta. Afnan ta rufa musu baya a guje. Nan fa rigima ya kaure tsakanin Maryam da Ibrahim, inda ta ci ɗamara da ɗan kwalinta, gashin nan nata sun tattashi tsaye saboda masifa. Faɗi take, "Na rantse da Allah yau sai na kunna ma gidan nan wuta, ba zan mutu ni ɗaya ba, macuci, mayaudare, munafukin banza kawai. Kai da a mafarkinka kana zaton haka zaka kwana da wata mace, ni ina nan a raye? Ka yi kuskure." Wani uban tsawa ya daka mata tare da cewar, "Maryam, saurara, kina da hankali kuwa? Kanki kalau? Wace irin fitina ce wannan kike so ki kunna min a daren angwanci na?" Tafa hannu ta yi tare da faɗin, "Lallai kuwa su angwanci manya, za ka ga angwanci yau a cikin farin cikin ka." Dan ta juya ta shige gadon ɗin ɗakin. Afnan ɗin kuwa ya riƙo ta tare da cewar, "Babu inda zaki je, ficewa zaki a nan gidan nan yanzun nan, ki koma gidanki." Cikin zafin zuciya ta ce, "Sake ni na ce." Kafin ya ankara, wani kukan kura ta yi ta ƙwace hannunta haɗi da faɗawa ɓangaren Afnan a guje, inda Afnan ta shi da Afnan har rige-rige suke domin binta. Nan ba za su ga hukuncin Ubangiji. Tana shiga kuwa ta yi karo da naman kajin da ba su ma so ci ba da kayan sanyin da suke wurin. Ta sa ƙafa ta yi fatali da su, sannan ta ɗauki wuƙar da ke ajiye a wajen ta nufi gadon, ta fara faffarka zanin gadon da katifar ɗin. Ibrahim shigowa ya da sauri ya nufo wajenta domin ƙwace wuƙan. Ɗagowa ta yi da idonta da suka kaɗa suka yi jajir kamar wata mahaukaciya, ta ce, "Na rantse maka da Allah, kana ƙarisowa inda nake sai na yanke ka da wuƙan nan." Babu yadda ya iya, a haka ya tsaya yana kallon ta kamar wani dolo. Ta shuri lokar da ke cikin gadon ɗin, ta maka ta da madubi. Nan kuwa ta fashe tsakiyar ɗaki, madubi ya tarwatse. Ibrahim ya bi ta kan yayi mata wani abun. Ina ta sake ɗaga mai wuƙa, abin ba na lafiya ba ne. Nuno shi da wuƙar da ke hannunta da ta yi, ta ce, "Kana nufo ni zan illata ka." Cikin zafi rai ya ce, "To sai mai dan kin illata ni Maryam? Kin daɗe baki mini illa ba. Hakan ne zai tabbatar min da cewar ke ɗin cikakkiyar mahaukaciya ce." Ganin yadda ya yi yunƙurin kama ta da dukkanin ƙarfinsa da wuƙan da ke tare da ita ne ta fara ƙoƙarin kare kanta da wuƙar ɗin. Hakan ya sa ta kwasa da gudu ta finciko hannun Afnan ɗin suka fice daga ɗakin, inda ta samu yunƙurin biyo su da yake kan ya iso ta samu ta rufe ɗakin, ta saki wadda ke jikin ƙofar, ta hau Afnan da duka da ke bagwanar faɗa ba ce ita kuwa. Asali kuwa Afnan ko cacan baki bata iya ba, don haka babu ma batun ƙoƙarin ramawa da take yi, sai dai ƙoƙarin ƙwatar kanta da take. Maryam ta jawo wuƙar da ke hannunta tana ƙoƙarin yanka Afnan da ita, inda ta fara ja da baya har sai da ta kai ga jikin bango. Ta bi wuƙar da ke hannun Maryam da kallo tare da cewar, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Rintse idanunta ta yi kamar a mafarki take. In ta ji tana faɗin, "Yar iska munafuka, ai tun da kika ce gona ta zaki shiga, to wallahi sai na ga bayan ki." Kamar daga sama ta ji saukar wuƙa a goshinta. Nan kuwa ta kurma wani uban ihu, ta kai hannu ta shafi wurin kuwa sai ga jini Tamkar an watsa mata ruwa. Nan fa ta bi hannunta da kallo ido waje tana ƙoƙarin kuka. Maryam ta sake kai mata wata yanka cike da zafin nama, ta kauce, wuƙa ya gogi bango, sannan ta rirriƙe hannunta suka fara kokuwa. Maryam na ƙoƙari sai ta yanki Afnan, yayin da ita kuma tana ƙoƙarin amshe wuƙar. Gabaki ɗaya sun jima kansu ciwo, hannunsu na zub da jini. Da ƙyar Afnan ta samu ta ƙwaci wuƙar a daidai lokacin da ta yi wurgi da Maryam gefe guda, ta baje a ƙasa, ta kwasa a guje zuwa ɗakin da aka kulle Ibrahim hankalinsa a tashe. Bayan ta buɗe shi fito, ganin yadda Afnan jikinta ke zub da jini ya riƙo ta. Bai samu taɓuka komai ba ganin yadda Maryam ta ji mata ciwo. Ta yi ta'adi a falon ba kaɗan ba, inda ta ɗauki DVD ta buga a jikin tibin da ke manne a bango. Ta faffasa abubuwan fasawa ba kaɗan ba. Teburin da ke tsakiyar falon ma na glass ɗin nan duk ta farfasa shi ya watse a wurin. Kusurwar ɗakin da duk labulaye da duk wasu abubuwa da kwalaben humra da suke wurin duk ta tarwatsa su a ƙasa. Cike da baƙin ciki ya tura Afnan gefe guda tare da nufan Maryam yana cewar, "Ya ishe ki haka, 'yar iska mara mutunci kawai." Ai bai gama ƙarisawa ba ya taka kwalban da yake fashe a wurin ta lume a ƙafarsa. Wani gigitacciya kuma rikitacciyar ƙara ya saka tare da faɗuwa ƙasa wanwar. Afnan ta ƙwala ihu ta yau kansa haɗi da riƙe masa ƙafar. Jini na zuba sosai sai ka ce an yanka ƙaramar dabba. Wani kuka ta sake mai hargitsa zuciya, inda Ibrahim ya rintsa idonsa saboda azaba da yake ji. Ta kai hannu domin zare masa kwalban, da sauri ya janye ƙafarsa gefe guda yana bari girgiza mata kai. Nan ta bi ƙofar ƙafar da kallo har ma ta fara kumbura. Tausayinsa ne ya kama ta, ita bata damu da nata ciwon da ke jikinta ba. Ta miƙe ta nufi bed durowan da ke gefen gadonta wanda Maryam ta gama tarwatsa mata abubuwan ɗaki. Wayanta ta zaro ta lalubo namban Adnan. Ta yi sa'a kuwa ta same shi. Duk nambobinta babu wadda ta yi tunanin kira sai shi. Ko me dalili oho. Ringin biyu ya ɗauka. Bata tsaya faɗa masa komai ba take cewar, "Ka taimake ni ya Adnan, ka taimake ni kada na rasa mijina." Cikin tashin hankali ya ce, "Lafiya, mai ke faruwa da ke cikin daren nan?" Bata iya masa bayani ba sai dai ajiye waya da ta yi a guje saboda ƙaran da Ibrahim ya yi. Har wannan lokaci Maryam bata daina ta'adi a gidan ba. Kayan cikin gidan baki ɗaya ta lalata. Ashe garin zai ɗingisa ƙafansa ne ya je ya sake taka wata kwalbar. Dalilin da yasa ya sake kurma ihu kenan. Afnan ta ruɗe, ta ruɗe ba kaɗan ba, ta shiga matsanancin tashin hankali inda ta riko hannunsa ta rasa me za ta yi masa domin ta rage masa raɗaɗin da yake ji. Bata damu da ciwon nata ba ganin yadda Maryam ke ta rusau a gidan ne. Tana riƙe da hannun Ibrahim ta ji saukan ƙarfen glass ɗin da ke wurin a kanta. Dafe kai ta yi ta silale ƙasa, ko motsi bata iya ba. Ibrahim bai yi wata wata ba ya yayo ƙafar Maryam wadda yake wurin ya buga ta zuwa kan wani ƙaramin teburi da yake wurin sai da ta shiɗe. Cikin tsananin takaici da nadamar saninta da yayi ne ya nuna ta da ɗan yatsa tare da cewar, "Maryam, na sake ki saki uku don ubanki, bana ƙaunar sake haɗa ido da ke, ‘yar iska, jaka, akuyar banza. Allah ya wadarai da ke, tir da mai hali irin naki." Gaban Afnan ne wani mugun faɗuwa jin sakin nan da ya yi a nan take. Sai dai ina dishi-dishin da take gani ne kamar Maryam ɗin na jira ta tashi ne ta shaƙe wuyar Afnan ɗin nan kawai tare da faɗin, "Na rantse da Allah sai dai kowa ya rasa Ibrahim ɗin, na rantse kashe ki zan yi." A daidai nan ne Adnan ya faɗo falon. Kafin ya ankara kawai ya dire inda Maryam take, ya fisge hannunta daga wuyar Afnan wadda ya wanka mata wani gigitaccen mari sai da ta kai saƙon 30 tana ganin taurari. Bai ma saurara mata ba, bata gama dawowa hayyacinta ba ya ƙara ɗauke ta da wani marin hagu da dama har sai da ta kifu tukunna, sannan ya nufi inda Afnan take. Jikinta sai rawa ke. Ya tallafo ta ya kwantar da ita jikinsa, muryarsa da jikinsa sai rawa suke tare da cewar, "Lafiya? Waye ya miki wannan ɗanyen aikin?" Bata ma iya magana ba sai dai numfashin da take saukewa da sauri-sauri, inda ya dubi Ibrahim bai ma lura da jinin da yake ciki ba. Cike da takaici ce, "Kai dai ka ji kunya wallahi, tur da hali irin naka. Yanzu a ce Afnan ɗin, mai Afnan ta yi maka da zaka mata wannan Ɗanyen aiki ka je wajen salwantar da rayuwarta. Ransa a cunkushe da baƙin ciki, musamman ma da ya ga Afnan kwance a jikin Adnan a ƙirjinsa. Ta lafe tamkar wata mage, sai mai da numfashi da take sama-sama cikin tsananin zafin kishi. Sai ban sani ba, waye kai da zaka zo har gida, har cikin gidana ka kama min faɗa babu neman izini? Ce ai kai kafi kowa sanin ko ni waye, sannan kuma gaskiyarka ne yasa na shigo cikin gidanka ba tare da izini ba. Wace rashin gaskiya ce wacce ta wuce ka shigo min gida cikin dare? Ashe kenan bibiya ta kake yi? To lallai hukuma ce kaɗai za ta raba ni da kai. Afnan ne kamar yadda na fara sanar da hukuma. Adnan ya ce kamar yadda na fara sanar da hukuma kafin na zo nan, to ba ni da matsalar komai. Ya kalli Afnan wacce ta fara dawowa hayyacinta, ya shafi ciwon da ke goshinta ya ce ki haƙuri Afnan, mu je a yi miki dressing na ciwon ki. Wayyo Allah! Wato idan da za ka ɗora hannu akan ƙirjin Ibrahim a daidai wannan lokaci, da za ka iya ƙonewa saboda tiririn da yake tsabar kishi kaɗai. Ita kanta Afnan a daidai lokacin ne ta lura da kallon da Ibrahim ke musu, hakan ya sa ta zame jikinta ta tsaya gefe guda. Ya bari na yi maka bayani. Bai saurare ta bai jawo hannunta, hakan ya ba wa Ibrahim damar harɗe ƙafafuwan Adnan ya bugi ƙafansa. Ture shi ya yi taga-taga, ina hakan bai ba shi damar tsayuwa ba, sai da ya kai ga jikin bangon ɗaki ji kake wani irin kau ya zube ƙasa. Kwala ihu Afnan ta yi ta yo kanshi tana jijjiga sa tare da kiran sunansa, ko motsi bai yi ba, babu alamar ma numfashi a jikinsa. Ta sa hannu a kai tana ihu tare da cewar na shiga uku, shikenan ka kashe shi. Kifewa ta yi kansa tana wani irin gunjin kuka. Maryam da ke tsaye ta wadda ta soma dawowa hayyacinta ta tallafo hannunta tare da faɗin wannan yayi daidai Ibrahim, yau dai da ka kashe shi akan idona da kanka, hakan yayi, ka biya ni. Nan ta nufo inda Adnan yake, ta sa hannu ta ji ko yana motsi, babu ko motsi, babu numfashi. Ta ɗora kanta kan ruwan cikinsa zuwa ƙirjinsa, ta sa hannunta daga ta ɗaga hannunsa ta ga ya faɗi ragwab. Maryam ta miƙe tare da wata irin dariyar mugunta. Yanzu haka nake so, don haka kaga ita ma sai ka kashe ta, idan ya so a haɗa mu da ni da kai a kai mu gidan yari mu ƙarisa rayuwarmu a can. Wani irin zazzafar zufa ce ta soma lulluɓe Ibrahim, ya fara girgiza kai alamar kar ta yi haka, ko kallon inda yake bata yi ba. Ta ɗauki wuƙar da ke ƙasa ta nufo Afnan cikin zafin rai, inda ta cike da firgici da tsoro ta ja da baya. To me kuke tunanin zai faru kenan? Za ta kashe Afnan ɗin ne ko kuwa yaya? To in Maryam ta ci nasarar kashe ta ya zai kasance? To shikenan dai, koma menene dai.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To, ku dai min haƙuri da uzuri sakamakon wasu 'yan dalilai da kuma wasu 'yan matsalolin da ba a rasa ba. Hakan ya sa zan ɗan shigar da ɗan bayanin da zan yi a nan da kuma dasa aya. Ita rayuwa ta gaji haka. A jikina nake ji kamar ƙarshen rayuwata ya zo dab da barin duniyan nan baki ɗaya. Duba da yanayin da suka nuna cewa duniya ta zo ƙarshe kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Idan ƙarshen duniya ta zo, za ka ga wasu alamomi da za su bayyana kamar haka. Masu kuɗi za su zamo marasa godiyar Allah a rayuwarsu, yayin da za a kasance ana gasa na gina manya-manyan gidaje da ƙawa a bayan ƙasa. Baiwa za ta zamo sarauniya, zina zai zamo abin ado, abin kwalliya ga al'umma tsakanin maza da mata. Za a yawaita zub da jini da kashe-kashe na salihan bayi. Azzaluman mutane za su zamo shugabanni. Lokaci zai yi ƙaranci, zai gajarce, da zaran an wayi gari kafin kai wani abu za ka ga dare ya yi. Ɗan uwa zai kasance yana gudun ɗan uwansa, baya buƙatar ya taimake shi. Addinin Musulunci zai kasu kashi-kashi a doron duniya. Malaman addini kuma za su zamo masu mugun kwaɗayi da son duniya da abin da ke cikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan muka yi duba da kyau da nazari, ‘yan uwa, duk waɗannan alamomi sun bayyana dukansu. To menene bai bayyana ba daga cikinsu? Tunanina a yanzu ya tsaya ne, yaushe zan mutu?
Yau ko gobe? Shin kashe ni za a yi ko kuma rashin lafiya zan yi na mutu? Shin hatsarin mota zan yi ko kuma ɗaki ne zai faɗo min in mutu, ko kuma gobara, ko kuma yaya, ta wace hanya, me nake aikatawa zan mutu? A wani hali mutuwa za ta riske ni? Allah kaɗai ya san da hakan. Iyaka sai dai kawai in ce Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, ka sa mu mutu da kalmar shahada. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya kuma tun daga kan Annabi Adamu har zuwa wannan zamani da muke ciki, Allah ka ji kansu, ka yi musu rahama, ka sa mutuwa ta zama hutu a gare su. Mu ko da muke kan hanya ta mutuwa, Ubangiji ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, mu cika da imani. Haka zalika kuma ina mai roƙo a gare ku, duk wadda na ɓata wa rai ta hanyar karatun littafi da ya haƙuri ya gafarta ya yafe mini hakan. Wadda na ɓata wa rai ta hanyar ɓangaren chatting ko kuma ta ɓangaren kira na waya, kin kira ban ɗauka ba ko ka kira ban ɗauka ba bisa rashin sani ko kuma da sani na. Kin yi saƙo ban baki amsa ba ko ka yi saƙo ban baka amsa ba. Na neman afuwan hakan. Ɗan adam ajizi ne, tara yake. Duk da matsayi da daraja da Allah ya ba wa ɗan adam, sai ya bashi tawaya ta wasu ɓangare a rayuwa. Ina mai kuma neman afuwa bisa hakan. Wadda na ɓata wa rai da ya haƙuri ya yafe mini. Sai mun haɗu a littafi na gaba. Wannan kan dai sakamakon wasu dalilai duka-duka a nan zan dakata a cikin labarin Aure Kan Aure. Sai kuma a yi mini haƙuri da uzuri. Mu haɗu a littafi na gaba wadda shi ma tare suke. Haka zalika kuma mutanen Mata Zalla Novel da kuma Bin Hamza, haɗi da jama'ar Duniyar Novel Group, ina mai baku haƙuri bisa rashin jina da kuka yi a kan lokaci. Hakan ya samo asali ne sakamakon wasu uzuri da suka taso mana. Haka kuma ina mai ƙara tabbas ba komai ne ya taso mana ba a halin yanzu sai biki na abokin aikina, wato Abdul Jalil. Ko da yake ba lallai ku san shi da haka ba, ina nufin Ɗan Salma, kasancewar ba kowa ya san sunan ba. To Ɗan Salma dai a halin yanzu yana shirin angwancewa, zai shiga daga ciki domin shi ma ya shigo sahun manya. Aure bauta, aure yaƙin mata. Idan ka ɗauke shi a matsayin ibada sai ka ci riba. Idan kuma ka ɗauke shi domin kore sha'awa da kuma ƙishin ruwa, haƙiƙa fa to akwai matsala. Don haka ina mai kira a gare ka, ka ɗauke shi a matsayin ibada kuma sunnar fiyayyen halitta Muhammadun Rasulullah. Kamar yadda ya ce, mun sani dai shi ne mafi ɗaukaka da daraja da girman matsayi da komai, amma sai ya ce aure ya fi shi matsayi da daraja. Ba don komai ba sai don mu fahimci girma da matsayi da darajan da aure yake da shi. Wanda ya raya ta, wanda ya kasance yana son sunnata yana tare da ni, wanda ya bar ta baya tare da ni, ba ni ba shi. To ka ɗauke ta matsayin ibada kuma sunnan fiyayyen halitta sai ka ci ribar haka. A gefen ke kuwa amarya, dama an ce aure yaƙin mata. Haƙiƙa wannan kalmar ta dace da ku, aure yaƙin mata. Ba za ki fahimci me kalmar take nufi ba sai lokacin da aka ce an ɗaura auren kin kasance matarsa a cikin gidansa, za ki fahimci me hakan yake nufi. Sai dai na yi muku fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin farin ciki. Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya, Ya tabbatar da alkhairin da ke ciki, ya ba da zuri'a ɗaya ba. Amarya Aisha tare da angonta Audu na Audu. Auren zai kasance ranar 17 ga watan nan da muke ciki na 12. A halin yanzu ina ga ranar Juma'a mai zuwa kenan, ba zai wuce saura kwana 4 ko 5 ba. To duk da haka dai mutane na, sai ku yi haƙuri. Zan yi ƙoƙari na ga na ba ku littafi ko guda uku ne, ina nufin kala uku da za ku ɗan saurara kafin mu gama shagulgulan wannan bikin. A madadin Abdul angon Aisha tare da Sadiq namiji angon wadda ba mu sani ba ko ma ba a haife ta ba ne sai Allah. Tare da al'ummar taskar ɗan Hamza, ni ɗan Hamzan nake muku fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai mun haɗu a littafin Aure kan Aure kashi na 1 da 5, wato na 15.